Haka barka da ƙara kasancewa da tashar Freedom Radio ta cikin wani sabon shirin na Ku Karkaɗe Kunnuwa. To har yanzu muna cikin littafin nan na Ƙarfen Ƙafa wanda Rufaida Umar ta rubuta shi. Amina Gamba Adam nake ci gaba da karanto muku wannan labari. Kuma a shirin da ya gabata mun tsaya ne a daidai lokacin da kiran da ya shigo wayar Ramla ya ɗauki hankalinta yayin da ta kai duba ga kiran Hilal ne. Ta yi wa sunan ƙuri kamar yau ta soma gani. Lambar ba baƙuwa ba ce a wurinta, don kusan tun san da suke tare ta san shi da ita. Ina za ta mance da soyayyar da suka yi, wanda a ƙarshe lamura suka sauya. Ba ta kai ga amsa wayar ba har ta katse. Zuciyarta ta tafi ga tunanin farkon haɗuwarta da shi. To a daidai wannan gaba muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. To amma kafin mu ɗaura bari mu saurari wannan sautin. Barkanmu da dawowa. Katafaren ɗakin taro ne ya cika da maza da mata, har ma da yara tsiraru. Kasancewar ranar ake yin fati na Munir Khalid Wa'azzam da Bilkisu Tijjani Dutse. Anko kam an yi shi na wani leshi kalar shuɗi mai kyau. Ƙanin ango su huɗu cif sun fito a nasu ankon na daban. A lokacin Zulaihat ce kaɗai ta yi aure a cikinsu. Sai Rafi'a da take da sanya rana a kanta. Kwalliyar wani leshi suka yi ƙarshen kyau ‘ya'yan Hajiya kam sun yi shi. Duka-duka Aisha bata wuce shekara 12 ba. Ita tana da ƙiba ƙwarai. Sai kuma Ramla wadda ta kasance baƙa a cikinsu. Ita ta ɗauko kamannin mahaifiyarsu sak don kaf ga baki ɗayansu mahaifinsu suka biyo. Ramla ita ce baƙar fata kuma tana da matsakaicin tsawo. Surarta abin a kalla haka nan kyakkyawar halittar fuskarta duk da kasancewarta baka. Sai a ɗauke ta da gudu ba a ɗauki ɗayansu ba. Fuskarta kaɗai za ka kalla ka tabbatar tana cike da farin ciki a wannan rana. Ta dage sai rawa take tana zuba wa amarya da ango kuɗi. Ta yi baya da zummar fita daga gurin ta kai wa Rafi'a gulmar hararar da yaya Munir ya jefa mata. Sanin da ya yi murnar auren da biyu take yi. Ba zato ta ji ta yi karo da mutum har yana kiran wayo. Ta yi saurin juyawa ganin kansa a ƙasa ya riƙe yatsansa na hagu da ya sha taku a wajenta. Tsinin takalminta ya ji masa ciwo a ƙafa. A gigice ta durƙusa ita ma tana ganin yadda fatar wurin ta ɗanɗaga. Idanunta suka yi rawo ta dube shi. Don Allah ka yi haƙuri. Da rawar murya ta ƙarasa zancen sakamakon faɗuwar gaban da ta ji lokaci guda ganin irin kallon da yake mata kamar zai haɗiye ta. Ya miƙe tsaye ita ma ta miƙe. Fita ta ga yayi daga tsakiyar filin zuwa kujera. Ƙafar ya ɗaga yana duba. Sa'ad da wani a gefensa ke masa magana don bata san me ya ce ba dalilin ƙarar kiɗan da ya cika wurin. Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban lura ba. Jin muryar a saitin kunnensa ya sa shi ya ɗago ya dube ta. Ganin kusancin yayi yawa sai ta ɗaga kai. Kuma ta yi ne da niyyar ya ji abin da take son ta faɗa saboda kiɗan kan iya hanawa ya ji. Murmushi ya sakar mata wanda ya ƙara fiddo mata da kyawunsa. Fariƙal ga dukkan alamu dai bai saba da wata aba wahala ba. Kar ki damu, amma sai kin biya ni. Ta zaro ido sai kuma ta karyar da wuya gami da cewa ta yaya don Allah ka yi haƙuri. Wayarsa ya zaro ya miƙa mata. Sanya min lambarki. Ta saci kallonsa tana murmushi ƙasa-ƙasa. Shi ma tuni ya mance da zafin da yake ji a ƙafarsa ya shagala da kallonta. Sai dai na baka lambar gidanmu. Ba matsala a saka min. Murmushi bai bar saman fuskarta ba, ta karɓa ta saka masa. Ya karɓi wayar fuskarsa a sake. Ya yi kyau, wani suna zan sanya? Ramlat, ta furta kai tsaye, ya maimaita yana murmushi. Za ta bar wurin ya dakatar da ita. Baki tambayi sunana ba. Ta waigo tana dubansa. Ya ƙura mata ido. Sunana Hilal, amma zan so ki raɗa min mijina. Tana murmushi ta bar wurin da saurinta har tana tuntuɓe. Sakamakon kunyar da ta kama ta, haka ta koma mazauninsu, duka ta ji an kai mata a baya. Aminiyarta, wadda suka taso tare tun a firamare har zuwa yanzu da suke sakandare aji na huɗu, Amra Abdullahi, daga gira ta yi tana dariya.
Na fa ganki da wani haɗaɗɗen saurayi, wato dai Skebi kike raina wa wayo da kike hana su lambar waya. Ta harare ta da murmushi ɗauke a saman fuskarta. Kebi wani yayan wata 'yar ajinsu ne, a makaranta ya ganta yana santa. Sai dai ta ce sam bai yi mata ba, ke kam wa ya faɗa miki soyayya miki? Shikenan ba dama ku gaisa da mutum sai cibi ya zama ƙare? Hararta Amra ta yi. Aikin bar faɗa wa wanda bai san ki ba, matar da gaisuwa ma baki damu ki da wani namiji ba. Lalle ma an gaishe ki to, idan ta yi wari maji. Ganin yadda take neman yin fushi ya sanya ta riƙo hannunta tana dariya. Habatawan, aike ma kin san ya wuce a ce sai ta yi wari kyaji, ba fa wani abu ba ne. Nan ta ba ta labarin Hilal suka dinga dariya ta ɗora da faɗin, amma wallahi ya kwanta min. Ko ba komai yana da kyau, kuma da alama a dangin amarya yake, ni dai ina son sa. Saboda shi sam ba shi da wuya ko Ramsi, ta kira ta da sunan da suke faɗa mata a makaranta. Ta zuba mata dara-daren idanuwanta, kafin ta ƙarasa ta kallon Hilal, wanda ga mamakinta wajen da take yake kallo. Murmushi ya sakar mata ta yi saurin juyar da kai, numfashinta na harbawa da sauri. Amra na lura da su, banda murmushin ita ma babu abin da take zubawa. Na yarda Ramsi, kin harbu, Allah ya sa ya zame miki alkhairi, farin cikinki shine nawa. Ta ɗago ta dube ta duba na ƙaunar ‘yan uwantaka da aminci da yake tsakaninsu. Anintawan, kina son abin da nake so, shi yasa ni ma nake ji da ke. Suka murmusa sannan suka ci gaba da shagalinsu. To a daren bayan komawarsu gida ta shiga wanka, sai ta ji an kwale kiran sunanta. Ramsi, tun ɗazufa wani wai shi Hilal yana neman ki. Yanzu ma ina tunanin shi ne. Ai da sauri ta watsa ruwa ta fito, gudun kada wani a sashen Hajiya ya ɗauka. Suka dube ta suna dariya ganin kumfa a jikinta. Ta fusge kan wayar a hannun wata ‘yar uwarta da suka zo daga Daura, Naja'atu. Sai dai garin fusgewar ta janyo kan wayar gaba ɗaya daga saman tebur. Ta ja guntun tsaki, ke Ramla, wai hala sabon kamu kika yi, faɗin Naja'atu. Harara ta buga mata. Yoke Naja sai an faɗa miki, ai gashi kina gani. Cewar Sa'ada, ita ma dai daga Daura ta zo. Ita dai Ramla gaba ta yi zuwa ɗakinta, ta bar su suna ta yi mata shaƙiyanci. Bata kai ga abin da ta yi niyya ba, wayar ta ƙara shigowa. Da sauri ta fito suna mata dariya, ta ɗaga, "Assalamu alaikum," ta furta har muryarta tana ɗan rawa. Ya amsa mata sannan ya ce, "Haba dan Allah, wallahi baki je daga bana ya shiga faɗuwa ba, duk a zatona halin ku na mata kika yi min. Wato dai na ɗauka kin bani lambar ba daidai ba." Ta ɗan limshe idanu sannan ta buɗe tana murmushi. Suna Ja'atu sun tsira mata ido kuwa, ganin haka ta juya musu baya. Ki magana ko hankalina zai kwanta don Allah, ka yi haƙuri ba na kusa ne. Ta ji ya sauke numfashi. Alhamdulillah, na kasa samun nutsuwa Ramlat, yadda nake jin ki a raina tun daga haɗuwar mu zuwa yanzu, jikina yana bani, ke ce mahaɗin rayuwata, don Allah a amshi Hilal da hannu bibbiyu, kin ji? Ba ƙaramin daɗi kalamansa suka yi mata ba. Tana murmushi ta amsa, insha Allah. Hakan na nufin ya nemi sani, ta gyaɗa kai kamar yana kallonta. Na karɓa. Hamdala ta ji yayi yana zuba godiya har ya ba ta dariya. Sai kuma hira ta ɓarke, nan yake faɗa mata shi ɗin ɗan uwan Bilkisu ne. Mahaifinsa Alhaji Aminu yaya ne ga Alhaji Tijjani mahaifin Bilkisu. Su mazaunan unguwar Goron Dutse ne, ya kammala karatunsa na jami'a. Yanzu haka kuma yana shirin zuwa Malaysia haɗo karatunsa na Masters. Ta nutsu tana jin jawabinsa, a ƙarshe ya ɗora da faɗin, tsakani da Allah nake son ki kuma da aure, bayan karatun ya zama dole ba. Da sai in ce a ɗaura auren kawai na wuce da ke Malaysia. To na tabbatar ke ma ɗaliba ce kamar ni, ko kuwa? Suka ɗan dara har cikin ranta tana jin ya kwanta mata 100%. To yanzu dai ni ma sai ki biya ni bashin labari. Faɗa min tarihinki ya buƙata. Ta.
Ta fayyace masa asalinsu da kuma matakin karatunta a yanzu. Na yi murna da samun ki, kuma ina ji a jikina ke ce matata da yarda Allah. Ni fatan Allah ya cika mana burinmu. Kafin na tafi zan iya kawo miki ziyara? Ta kasa cewa komai don farin ciki, sai dai tana shakkar yayanta Munir ya ji labarin. Ta so mu tsayawa hira da wani namiji a yanzu, da haka ta girgiza kai. Ka bari dai da kaina zan gayyace ka gidanmu, kaji? Yadda ta ƙara zancen a shagwaɓe ya haddasar mishi da wani yanayi mai wuyar fassarawa. Ta yi gyaran murya kafin ya samu ƙwarin gwiwar amsawa. Shikenan, ni naki ne a koyaushe kuma a kowanne mataki na rayuwa. Da yarda Allah zan jira ki, ba kuma zan gaji da jira ba, zan yi ta yi har san da Allah ya so. Murmushi take da gaske, sai Hilal na ƙara kewaye dukkan ilahirin jikinta. Sun shafe awanni suna hira. Sannan suka yi sallama, ta kai duba ga masu yi mata ɗan biki, wasu sun yi bacci yayin da wasu ke waya. Miƙewa ta yi ta mai da kan wayar ta ajiye. Kamar da wasa sabo mai tsanani ya shiga tsakaninta da Hilal. Tun tana taka tsantsan kada hajiyar ta gane, har sai da wata ran ta kama ta tana waya. Hilal ya kira a lokacin Hajiya na kusa da wayar ta ɗaga, kafin ta kai ga magana ta ji muryarta. Ta yi mamakin jin kalaman soyayyar da ɗiyarta take zabgawa. Ƙarshe ta ajiye kan wayar ta leƙa ɗakin. Tana tabbatar da ita ɗin ce, kawai ta ja mata ƙofar. Idanun Ramla ya raina fata. Washe gari da safe ta shiga kicin ta iske Rafi'a tana aiki. Tana ganinta ta yi ƙwafa gami da dariya. Kin ɓallo wa kanki ruwa yarinya. Hajiya ta ji ki kina waya da Hilal. Za ki yi bayani dalla-dalla. Ta ƙaraso gami da dafa kafaɗarta idanunta a waje. Rafi'a ta ture hannunta tana dariya. Wallahi kar ki cinye ni kina kallo na da wannan manyan idanuwan naki kamar wata mujiya. Tsoke fuska Ramla ta yi, ba faɗa take nema ba. So take ta ji abin da Hajiya ta ce, don Allah sista ki bari, me Hajiya ta ce za ta faɗa wa Abba? Taɓa baki Rafi'a ta yi tana tsamo dankali a cikin mai da cokalin girki. Oho, kya da yi bayani, dama na lura, ko karatun da kika saba duk ƙarshen sati kin wani rage saboda soyayya. Ke ga Laila ko? To ai idan ta faɗa wa yaya Munir ya lakaɗa miki duka, kin huta. Haushin Rafi'a ne ya so makama ta, kawai ta juya bayan ta harare ta, ta fice daga kicin ɗin. A falo suka yi kaciɓis da Hajiya, tana taimakawa Aisha da tsifar kai. Tana mitar dama ita ba ta son kitso ya cika ƙanƙanta. Ganin Ramla sai ta ɗaure fuska, tun daga nan ta sha jinin jikinta. Ta ƙarasa a sanyaye ta gaishe ta. Maimakon ta amsa sai ta jefa mata tambaya, da wa kike waya haka ƙarfe 9 dare? Ƙirjinta na dukan tara tara, da ƙyar ta samu abin faɗa, wani ne, shi wani bai da suna? Ta girgiza kai kafin ta amsa mata. Abba ya sallama ya shigo. Cikin Ramla ya ba da wani sauti, ta san Hajiya ta fi Abba rashin fahimta sosai, sai dai tana da sauƙin kai lokuta da dama. Shi kuwa Abba akwai tsauri akan hukunci wasu lokutan. Idan ya ce a'a, zai yi wuya ya dawo ya ce i. Wannan ya sa ta tsorata kada ya ƙwace wayarta ya kuma raba ta da Hilal har abada. Bayan ta gaishe shi, ya shiga yi wa Hajiya faɗan tsifa da safiyar Allah ko karyawa ba a yi ba. Ta ba da haƙuri, sannan Aisha ta miƙe, ta rufe kanta, ita kuwa ta fice wanko hannu. Zo da Ramla, me ke faruwa ne ke da mahaifiyar taki? Ta miƙe, ta ƙaraso ta zauna a gefe, sai dai ta kasa magana. Jiya ta sanar min ta kama ki kina waya, wajejen ƙarfe 9 na dare. Faɗa min wane ne shi, kuma a ina yake? Da mamakin sauƙin kan da Abba ya nuna mata, ta sunkuyar da kai, tiryan-tiryan ta shiga labarta wa Abba wane ne Hilal da kuma niyyar da yake santa. Ɗan haɗe gira Abba ya yi. To shi haka ake neman aure? Me yasa ba zai so mai yi min zancen ba? Sannan duka-duka SS1 kike, yanzu Ramla kina zaton zan iya aurar da ke a yanzu? Ko kuwa kina ganin ya dace a cire ki a makaranta ki yi aure yanzu? Ba tare da kin kammala ba? Ina da burin daga kun yi karatu, ko da a gidajen mazajen ku ne.
Amma ban ce lallai ba, kuma a sanin da na yi miki, ke ma kina da wannan ra'ayin, mai zai sa ki sauya? Ta ɗago kai sai a sannan ta kalli Abba idanunta raurau kamar wacce aka ce kar ta ƙara shiga harkar Hilal. Abba dama ya ce yana son zuwa wajenka, ni ce nake tsoro, kuma na faɗa masa ni ba yanzu zan yi aure ba, sai na kammala makaranta. Murmushin manya Abba ya yi, ya lura dai diyar tasa, da alama soyayya ta sauya ta. Kin tabbata kina son Salamatu? Daga yadda ya kira sunanta ta tabbatar ba wasa, ta sunkuyar da kai tana murmushi. Ya ƙara maimaitawa, ta gyaɗa kai, ya ƙara maimaitawa a karo na uku, sai kuma ta tsinci ƙirjinta da bugu da sauri da sauri. Ta ji wani gumi da bata san dalilinsa ba, ya keto mata a goshi. Wani yanayi na sanyin jiki ya mamaye ta, ta daure ta yakice nauyin da bakinta ya yi. A lokacin ta amsa da "I, Abba", sai ta ga ya yi murmushi har haƙoransa suka bayyana. Shikenan, ki ce ina son ganinsa gobe. To mai sauraro, duka-duka a daidai wannan gaba za mu katse karanto wannan labari na ƙarfan ƙafa wanda Rufaida Umar ta wallafa shi. Ta madadin shugaban wannan tashar Malam Ado Sa'id Warawa da jagorar shirin Ku Karkaɗe Kunnuwa kuma shugabar sashen shirye-shirye ta tashar Freedom Radio, Hajiya Aisha Bello Mahmud, da Zainab Sabiu Gabari da take sada ni da ku a kowane makon. Amina Gambo Adam da na gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da sauraron tashar Freedom Radio.
Makarkaɗe, makarkaɗe,